Wallahi tallahi Metaforce yaudara ne, ƙarya ce. Ni nan Cizo na faɗa, ƙarya ne. Yauwa, ƙarya ce. Za a ma ƙarya a ce ma yanzu yanzu nan kana sa kuɗinka, nan da awa kaza za ka samu kuɗi. Ƙarya ne. Idan ba ƙarya bane ba, bari in ga muku na buka ji. Duk wanda ya kuskure ya je sa kuɗin shi a Metaforce, wallahi sai ka yi da ka sani. Sai ka yi mene? Sai ka yi da ka sani, in ji ni, ni Cizo. Yauwa, domin na ga da yawa suna ƙaryata mining, suna cewa mining ƙarya ne. So ai a da ne zaka zo ka ce mining ƙarya ne. Duk wanda yake cikin masana'anta na mining, ƙarya ne ka zo ka ce mai ƙarya ne, sai dai in bai zo lokacin da za a samu kuɗi ba, ko kuma bai tsaya yayi mining ba. Yau na farko dai, a me yake suna, Notcoin ya zo ya ba mutane ɗimbin kuɗi. Yauwa, mutane da yawa sun samu jari, sun samu kuɗi. Haka Ice Network ya zo ya ba mutane kuɗi da yawa. Haka ko ya zo ya ba mutane kuɗi da yawa. Remitano ya ba mutane kuɗi da yawa. Manika ga su nan kaca kaca da muka kawo, mutane sun samu kuɗi. Duk wanda kaga bai samu ba, to bai tsaya mining ba. Amma ku da kuke cewa yan Metaforce, kuke mutum ƙarya, ku ce mutum ya sai da gidan shi ya je ya sai Metaforce, sai kai ba ku da hankali ne? Wai ka ji mutum wai dan Metaforce yana cewa wai Metaforce wai ya fi Bitcoin. Akwai wani coins ɗinsa da suke cewa wai Postcoin wai ya fi Bitcoin. Ka ji ƙarya dan Allah, ka ji ƙarya, ka ji ƙarya. Shi Lado ɗin, Mr. Lado ne sunan shi, dan uwatar ina yake da kuɗin da zai sa hai hai? To in ya isa, wallahi ko naira ko dala ɗari ɗari bai isa ya kai wannan coins ɗin ba, balantana ku ce wai ya fi Bitcoin. So bari in ga muku jama'a, jama'a kuna ji na? Ku mun share ɗin bidiyon nan fa. Duk wanda kaga ko wata mata ta zo ta ma magana cewa wai ka je ka sa kuɗi a Metaforce, wallahi ka kasa, kada ka sa fa. Hajiya, kan wata ta zo ta maki daɗin baki ta ce ki sa kuɗin ki je ki Metaforce, wallahi ƙarya ne. Idan ka sa kuɗin ka, wallahi sai ka yi da ka sani. Idan ka sa kuɗin ka, za ka yi mene? Za ka yi da ka sani, in ji ni. Yawwa, duk wanda ya je Metaforce, wallahi sai ka yi da ka sani. Za a ma ƙarya, amma daɗin baki a ce kana sa kuɗi. Bari in gaya muku yadda tsarin yake. Duk wanda za ka gan shigo, ni yanzu misali ina so in yi, ai zan samu kuɗi, amma ba zan yi ba. Na farko zan gayyaci mutum in ce ka zo ka sa $100. Yauwa, kuna ji? Bari ku ji da abin yake. Mutum zai zo ma daɗin baki ya ce ka sa kuɗi, kana sa kuɗi, a ce ka sa $100, kana sa $100. So ni da na ce ka zo ka sa $100, a cikin $100, dala 80 ta wace kai kuɗi. Kai da ka sa $100, dala 20 da zai rage. Dala nawa? Dala 20 zai rage. Kai ma sai ka je ka samu wani ka mai ƙarya, ka ce mai ya zo ya shiga Metaforce zai samu kuɗi. So idan ya zo ya sa kuɗin sa, ko nawa ya sa, to za a kwashe rabin kuɗin a baka. Shi kuma shi ma sai ya je ya kira wani. Haka fa ake abin fa. Kuɗin ka ne za a kwashe a ba wani. Shi yasa za ga mutum yana ta ma daɗin baki ka zo kai. Ni ba mugu bane ba, wallahi ni ba azzalimi bane. Inda ni azzalimi ne, tuni na daɗe a Metaforce. Shekara nawa ne na san Metaforce? Wai ga mutum yana cewa wai ai Cizo na zo ina kawo mining, ina ba mutane wahala, ƙarya ce. Ƙarya kake. Wanda yake ciki ya sani. Yawwa, duk wanda yake mining ya sani, sai dai in wanda yau ka fara baka samu kuɗi ba. Amma duk wanda yake cikin mining, tun da muka kira muka ce a zo a yi, in dai ka shiga ka samu, kuma ana kan samu, kuma ba ko sisi ka sa ba. Amma wannan za a ce ka sa $100 ko ka sa dala 20 ko ka sa dala kaza, idan baka sa kuɗin nan, hannun su zai koma. So wallahi kuma shi ɗin bidiyon na duk macen da ka ganta ta zo tana ma daɗin baki ka zo ka Metaforce, wallahi ƙarya ne. Metaforce ƙarya ce. Yawwa, ka ji mutum ya ce ma ka sa kuɗi za ka samu kuɗi, ƙarya ne, in ji Cizo. Ni nan na faɗa na ce ƙarya ne. Idan kuma da gaske ne, ku kawo mana wanda ya samu kuɗi a Metaforce. Yawwa, dala ɗin da kuke cewa wai PAWS ya kai dala 1, dala ɗin shegiya, dala ɗin da ya kai, to guda nawa za a baka? In ka je ba za a baka guda biyar ba, a baka guda uku ko guda huɗu. To dala 4 nawa ne? Kai ka je ka sa $100, an baka abin dala 4. To dala hudun nan fa, kai da ka sa $100, dala ɗarin ka ta dawo dala 4. Sai yaushe ne za ta dawo dala ɗarin ka ma? Balantana haka ci riba. Wallahi ku kiyaye kan wanda ya ma daɗin baki ka je ka sa kuɗin ka, domin na suna nan sun cika gari suna mutane. Metaforce ba mining bane ba. Yawwa, kuɗin ka za ka je ka sa a yaudare ka. Kana sa kuɗin ka kuma sai nan da shekara 100 ila ma, wala ba ma wanda ya san rana. Shi wanda ya kawo muku Metaforce ba neman shi ake America ba? Ya gudu yana Dubai ba? Neman sa ake. In ya isa ya je America mana. Ya gudu ya bar America yana Dubai. To Oga JM, ya kamata wannan bidiyon a tuttura shi ko ina da ko ina, lungu da sako, domin mu taimaki al'umma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Kana ganin mutane suna zuwa suna cewa idan kana da tsohon mota ko tsohon fili ka je, ko tsohon gida ka je ka sai PAWS coin. Wannan kuskure ne fa. Yauwa, ina ma mutum ma laifi ya ce mutum ya je ya sai ko mutum ya je ya sai Bitcoin, amma ka je ka ce mutum ya je ya sai Metaforce, bala'i, hauka, hauka kawai. Dan Allah Oga JM, ka taimaka a share din abin nan, domin abin ya fara yawa, shege da hauka, kan mutane su mana kuɗin goro a ce mu ne muke tallan wannan abin, wannan sharman, wannan Metaforce din, wannan wawan Metaforce din.